ويذل من أعرض عن نهجه السديد. بين للناس طريق الهدى وحذرهم من دروب الردى، ووعد من أطاع وأوعد من اعتدى، ولا يظلم ربك أحدا. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Yau 5 ga watan Ramadan, 1447, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 22 ga watan 2, miladiyar Isa ɗan Maryam alaihi salam, shekara ta 2026. Allah Maɗaukakin sarki ya sake sada mu da waɗannan fuskoki masu tarin albarka a cikin wannan masallaci mai albarka, ba domin komai ba sai domin ci gaba da gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma gwargwadon yadda ya sauƙaƙa bisa tafarkin magabata. Na mai farawa da roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon faɗin daidai, sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon aikata daidai. Yau za mu tashi aya ta 211 a cikin wannan sura ta Suratul Baqara, inda ayar ta koro bayani akan Banu Isra'il. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya tambayi Banu Isra'il, shin ayoyi bayyanannu ba su zo musu ba ne da za su sa su kalli waɗannan ayoyin su yi imani da Allah Maɗaukakin sarki? Amma hakan bai sa sun yi imani da Allah ba, bal ma hakan sai sa suka nisanci Allah Maɗaukakin sarki, suka kangare, suka yi girman kai. Allah ta'ala yake cewa, sal bani Isra'ila kam atainahum min ayatin bayyina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة، ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب.
Na'am. Ya ayyuhan nabi, is'al bani Isra'il. Ya kai annabin Allah, ka tambayi Banu Isra'il. Su ne Banu Isra'il? Su ne mutanen Annabi Musa alaihi salam. Ka tambaye su, shin alamomi ba su zo musu ba bayyanannu daga Ubangijinsu? Kai, ayoyi ma guda nawa ne muka tura musu, in ji Allah. Kam atainahum min ayatin bayyina. Duka wannan Allah Maɗaukakin sarki ya tura musu ne domin su yi imani da Allah Maɗaukakin sarki. Amma hakan bai sa Banu Isra'ila sun yi imani ba. Daga cikin ayoyin da Allah Maɗaukakin sarki ya tura wa Banu Isra'il, wato na farko akwai hujjar da aka tura musu cewa lallai su bauta wa Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai tilo, kada su haɗa Allah Maɗaukakin sarki da kowa da kowa. Mafi girman aya shine a turo maka da annabin Allah a ce ka mene? Ka bi tafarkin Allah Maɗaukakin sarki. Suka ƙi su gaskata Annabi Musa alaihi salam. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙarfafe shi da wasu ayoyi, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ke cewa, walaqad atina Musa tis'a ayatin bayyinat fas'al bani Isra'ila idh ja'ahum faqala lahu fir'aunu ya inni la'adhunnuka ya Musa mas'ura. Hakika tabbas mun tura Banu Isra'il Annabi Musa alaihi salam da ayoyi har guda 9 domin ya sa Fir'auna da mutanensa su yi imani. Amma da Annabi Musa alaihi salam ya je wa mutanensa sai suka ce mene? Sai Fir'auna ya ce inni la'adhunnuka ya Musa mashura. Ni ina ma tunanin kai masihirci ne akai Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa alaihi salam sai ya mayar masa da amsa.
Sai ce qala laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni la azunnuka ya fir'auna mathbura. Fa arada an yastafizzahum min al-ardi fa aghraqnahu wa man ma'ahu jami'a. Fir'auna ya ce ma Annabi Musa alaihi salam, ya ce masa lalle ina tunanin kai halakakke ne ya Fir'auna. Ya ce waɗannan ayoyi kai ma ka san cewa ai Allah madaukakin sarki shine ya saukar da su. To daga nan sai Fir'auna makirci ya kai ƙarshe. Sai ce bari ma ya ga ƙarshen Annabi Musa alaihi salam. Shine fa arada an yastafizzahum min al-ardi, sai Allah ce fa aghraqnahu wa man ma'ahu jami'a. Sai Allah madaukakin sarki ya dilme da shi a cikin ruwan da wanda suke tare da shi akan wannan mummunan aiki na girman kai da saba wa Allah madaukakin sarki da kasancewa aiki wanda yake da yan boki. Allah madaukakin sarki ya tura Annabi Musa alaihi salam. Idan Annabi Musa alaihi salam ya daga hannunsa duk duhun waje sai hannun Annabi Musa alaihi salam ya haskaka wajen. Suka zo ya kira masihirta suka taru domin su ga bayan Annabi Musa alaihi salam da sihiri. Sai Allah madaukakin sarki ya umarci Annabi Musa alaihi salam da ya ajiye sandar da take hannunsa kawai. Da ya ɗauki sandar ya ajiye ta, sai ta cinye waɗannan macizan nasa gabaki ɗaya kuma tana neman ƙari. Mutane ne wanda Allah madaukakin sarki ya musu ni'ima. Abincin da za su ci, shi karan kanshi daga aljanna ake saukar musu da shi. Sai suka nuna cewa ba sa so. Allah madaukakin sarki saukar musu da almanu da asalwa. In suna buƙatar abinci kawai daga cikin aljanna, kawai da sun ɗan ji suna sha'awa, sai a turo musu abinci daga gidan aljanna. In ka ji kana sha'awar kaza kawai sai ka ji ta daga gidan aljanna. In ka ji kana sha'awar manu da salwa sai dai kawai ka ji ta daga gidan aljanna. Sai suka ce ba sa so. Allah madaukakin sarki ya tambaye su, shin kwa musanya wanda ya fi alheri da wanda yake mafi kaskanci? Atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair? Ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum. To ku koma cikin gari kuna da abin da kuka tambaya. Su abin da suke so ko a sai dai su a dinga ba su abin da yake fitowa, a dinga ba su abin da yake tsirowa. Banda sun ma al'ummar nan wata ai da hatikil har yanzu muna cin abinci da gidan aljanna. To ayoyin dai ga su nan waɗanda suke masu tarin yawa. Duka waɗannan ayoyin suna nuni ne akan mene? Gaskiya ta annabta. Gaskiya ta annabta. Nuni da cewa duka waɗannan ayoyi daga Allah Maɗaukakin sarki suke. To amma hakan bai sa sun yi imani ba. Sai Allah ta'ala ya ce musu mene? Wa man yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'atu fa inna Allaha shadidul iqab. Dukan wanda ya canza ni'ima ta Allah Maɗaukakin sarki. Menene canza ni'ima ta Allah Maɗaukakin sarki a nan? Shine kafircewa Allah Maɗaukakin sarki da suka yi. Ga ni'ima nan ta musulunci ta zo musu, maimakon su bi shari'a sai suka ƙi, sai suka zama kafirai. Sai Allah Maɗaukakin sarki ce musu mene? To su sani cewa fa inna Allah shadidul iqab. Lallai Allah Maɗaukakin sarki mai tsananin uquba ne. Idan ya kama bawansa wanda ya kafirce masa, idan ya kama bawansa wanda ya karkace ya buɗe ya bi tafarki wanda ke ba miƙaƙƙe ba. A wata ayar Allah madaukakin sarki yake cewa alam tara ila ladina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qawmahum.
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار.
Jayyid. Wannan ayar Allah madaukakin sarki yake cewa alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufra. Shin baka gani ba ya kai annabin Allah nan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam waɗanda suka canza ni'ima ta Allah madaukakin sarki da ya musu? Ni'imar da Allah madaukakin sarki ya musu shine musulunci.
Baddaluha kufran, sai suka ɗauki kafirci maimakon su riƙe musulunci. Wa ahallu qaumahum daral bawar, sai suka ɗauki al'ummar su baki ɗaya katokan, sai suka jefa ta a cikin gida na halaka, shi darul bawar. Gidan kafirci gida ne na mene? Na halaka. Sai Allah ta'ala ya ce mene? Jahannama yaslawnaha wa bi'sal qarar. To da sanin riko da suka yi da kafirci maimakon musulunci zai sa Allah Maɗaukakin sarki ya sanya su a wutar jahannama. Sannan kuma tir da wanda wutar jahannama ta kasance ita ce makoma gare shi. Allah ya tsare mu. Sai Allah ta'ala yake cewa waɗanda suka kafirce ga Allah Maɗaukakin sarki an ƙawata musu kafirci ne dai kawai. Zuyyina lil ladina kafaru hayatud dunya.
زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة.
Na'am.
والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Jayyid. Zuyyina lil ladina kafaru alhayatud dunya. Waɗanda suka kafircewa Allah Maɗaukakin sarki, to Allah Maɗaukakin sarki ya ƙawata musu rayuwar duniya. Su ba abin da suke gani a cikin rayuwarsu banda duniya. In ya tashi daga bacci babu abin da yake tunani sai duniya. In ya fita nema ba abin da yake tunani shi dai kawai duniya ta yi kyau. In ya dawo zai kwanta babu abin da yake tunani duniya. In ya dawo cikin iyalansa babu abin da yake tunani duniya, shi kawai duniya kawai yake sa a gaba. Bai tunanin lahira ko na minti guda ko na sako guda. Bal ma ba su tsaya a nan ba, wa yaskharuna min alladhina amanu. Idan suka ga waɗanda suka yi imani da Allah, sun ganka musulmi kana ƙoƙarin ka je ka yi sallah salloli biyar a cikin jami'i, sai ka ce ai wannan ɗan ƙauye. Wallahi akwai wanda su suna ganin ma wanda yake yin sallah akan lokaci ɗan ƙauye. Suna ganin a wannan ai bai waye ba. Ba ka shan giya, suna ganin ka ai wannan ɗan ƙauye ne, bai san ma mece ce rayuwa ba, bai san ina ne rayuwa ta dosa ba. La ilaha illallah. Ka tsaya kana azumi, su gani suke wannan shi ne ƙauyanci. Ka tafi ibadar aikin hajji, ka tafi ibadar umara, suna ganin kamar wannan duk shi ne abin da bai dace ba. A su abin da suka ɗauka wayewa yau a gansu a wannan club ɗin, club wanda an gayyato manyan mawaƙan duniya, an haɗu a yi sharholiya, to wannan suke ganin cewa shi ne abin ci gaba. Suna ganin a nan wayewa take. A kira mawaƙi wani, a kira mawaƙi wani, a ce wannan daga America ya zo, wannan daga London ya zo, wannan daga Lagos ya zo. Su suna ganin cewa eh wannan yanzu ka cika gwarzo. Suna ma waɗanda suka yi imani izgilanci. Suna ganin su ne da dukiya a hannunsu. Wa yaskharuna min alladhina amanu. Sai Allah ta'ala ya ba su amsa. Allah ya ce wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyamah. Waɗanda suka ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki su ne a saman su a ranar tashin alƙiyama. Can idan aka zo aka tsaye da hukunci, wanda ya imani da Allah Maɗaukakin sarki ya yi aiki na gari, su kuma sun yi aiki mummuna, sai Allah ya ce ku koma ƙasa, daga nan kuma ku tafi wuta. Sai suka kasance a cikin asfal safilin, mafi kaskantin kaskantattu za su kasance a cikin su. Sai Allah ya ce wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Lallai Allah Maɗaukakin sarki yana azurta wanda ya ga dama ba tare da hisabi ba. Sai Allah ya ce kana nasu ummatan wahida.
كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين. فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس. وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم.
Allahu akbar.
فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Allahu akbar. Allahu akbar. Kana nasu ummatan wahida. Mutane sun kasance al'umma guda ɗaya. Dukkan su da suna kan tafarki wanda yake na gari. Dukkan su suna kan bautawa Allah madaukakin sarki, suna kan tauhidi. To amma sai suka samu saɓani. Aka samu wanda ya yi imani da Allah madaukakin sarki, aka samu wanda bai yi imani da Allah madaukakin sarki ba. To fa ba'atha Allahu an-nabiyyin. Sanadiyar haka sai Allah madaukakin sarki ya turo annabawa. Mubashshirina wa munzirin. Waɗanda za su yi bishara da cewa idan ka bi Allah madaukakin sarki sau da ƙafa, to bisharar ka shine Allah madaukakin sarki zai baka aljanna. Wa munzirin, da kuma waɗanda kuma annabawan su zamto masu gargaɗi, su sanar da mu cewa wanda ya kauce ya bi bauɗaɗɗen tafarki, bai bi Allah madaukakin sarki sau da ƙafa ba, to makomarsa wuta. Sai Allah ce wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq. Sai Allah madaukakin sarki ya turo masa littafi na gaskiya domin ya ƙarfafa su akan tafarkin da suke kai cewa lallai tafarki ne na gari. Allah ya turo Annabi Isa alaihi salam da Injila. Ya turo Annabi Musa da littafin Zabura. Ya turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Alqur'ani. Ya turo sauran annabawan da littafin da bai gaya mana. Duka wannan littafin ya yi bayani akan cewa lallai fa tafarkin nan na musulunci shi tafarki na gari, shi ne kuma gaskiya. Liyahkuma bainan nas fi ma ikhtalafu fi. Littafin nan dai ya yi ma mutane hukunci cikin abin da suka yi saɓani. Alƙur'ani gaba ɗaya adalci. Da a ce ƙasar da Alƙur'ani ake hukunci, da kun ga adalci. Wallahi da wasu abubuwa da suka yawaita da ba su yawaita ba. Ɗauki ƙasar Saudiya misali, me ya karanta barna a cikin ƙasar? Ƙoƙari da ake yi a yi hukunci da littafin Allah Maɗaukakin sarki. To sai Allah ta'ala yake cewa mene? Wa ma ikhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinat. Wa ma ikhtalafa fi at-taura alladhina u'tu ilmaha min al-yahud. Waɗanda suka yi saɓani ba su yi saɓani ba akan littafin at-taura wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba ma al'ummar Yahudawa. Ba su yi saɓani ba lokacin da wannan littafin yake hannunsu. Amma da gaskiya ta zo musu sai suka nemi su suka wuce. Illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat. A farkon al'amari ba su yi saɓani ba, amma da gaskiya ta zo sai suka kauce. Sai Allah ta'ala ce mene? Baghyan bainahum. Sun yi wannan saɓanin ne saboda zalunci da ke tsakaninsu kawai. A'a, sun ƙi su bi gaskiyar ne, amma sun tabbatar da cewa sun san gaskiya ne. Sai Allah ce fa hadallahu alladhina amanu, sai Allah madaukakin sarki shiryar da waɗanda suka yi imani. Limakhtalafu fihi min haqqi bi idni, akan abin da suka yi saɓani. Wannan su ce ai imani ya kamata ku ɗauka, wannan ya ce ai kafirci ya kamata a ɗauka. To wanda Allah madaukakin sarki shiryar da su sai suka yi imani, shine saƙon.
Amma hakan ya faru ne bi iznihi, da izinin Allah madaukakin sarki. Sai Allah ce wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Lallai Allah madaukakin sarki yana shiryar da wanda ya ga dama zuwa ga tafarki wanda yake miƙaƙƙe, wanda shi yake shine imani da Allah madaukakin sarki. To amma ya ku waɗanda kuka yi imani, ku sani cewa akwai jarabawa. Yasa sai Allah ce am hasibtum an tadkhulul janna.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Jayyid. Am hasibtum an tadkhulul janna. Shin kun ɗauka cewa za ku samu aljanna ne a bagas? Ku shiga aljanna a cikin sauƙi? Walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum. Misali na jarabawar al'ummar da suka gabata bai same ku ba. Ba zai yi ba. Sun samu jarabawa ta rashin lafiya sanadiyar imani da Allah. Sun samu jarabawa ta yunwa sanadiyar imani da Allah. Akwai waɗanda a cikin sahabbai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai tsabar yunwa wani lokaci sukan ɗauki dutse su sanya a cikinsu saboda dai ɗan danna yunwar da suke ci. Sun samu an tsoratar da su, kafirai su zo su nemi su halakar da su gabaki ɗaya. Ku duba jarabawa ta samu Sumayya, mahaifiyar Ammar bin Yasir. A gaban shi aka ɗauko aka wulaƙanta iyayensa, aka kashe su a gaban shi saboda mene? Saboda imani da Allah. Aka tilasta shi faɗin sunan gunki, ya faɗa saboda dai a ƙyale shi. Da aka ya zo ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya faɗa, sai ya fashe da kuka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke lallashin shi, ke ba shi haƙuri. Ku duba irin cutarwar da aka yi wa shi karan kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zo da gaskiya, aka kira shi maƙaryaci. Aka yi masa izgili, aka ce masa hirci. Allah Maɗaukakin sarki da kansa yake wanke shi. To ai kuma waɗanda kuka yi imani da Allah Maɗaukakin sarki a ƙarshen duniya za ku samu irin wannan jarabawa. Me dalilin da yasa yanzu a duniya idan ka ɗauka gabaki ɗaya sai ka ga cewa duk inda aka ga musulunci na da ƙarfi za ka ga ana so sai an dakushe shi? Yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa kafirai suka taso Najeriya a gaba. Sun tabbatar da cewa akwai musulunci a cikin wannan ƙasar. Akwai arziki a cikin wannan ƙasar. Sannan kuma 'yan wannan ƙasar suna ƙoƙarin su yi koyi da musulunci, suna ƙoƙarin su haddace Alƙur'ani. Wallahi shi sa babban ƙalubalen da ke gaban kowa a cikin mu shine na farko ka tashi ka ƙara sanin addininka. Yaranmu da suke tasowa, mu yi ƙoƙari mu ɗora su akan tafarki na addini, sannan kuma mu ɗora su akan Alƙur'ani mai girma. Kada mu ce ba zai yiwu ba. Mu ɗauki ƙasar Spain ala sabilil misal. Ƙasar Andalus da arewacin ƙasar kamar yadda Najeriya take haka Spain take. Arewacin ƙasar musulmi, kudancin ƙasar kafirai a da. Amma wallahi da kafirai suka taso su da makirci, sanda ƙasar Spain ta zamto gabaki ɗaya yanzu arna sun fi yawa a cikinta. Ba wani maganar musulunci, kawai musulunci ya zamto minority, minority ma na ƙasa. Idan ka ɗauki irin su garin Garnaba, akwai wani gari ake shi Garnaba, su Andoba da su ina ne, wallahi da duka garuruwan musulmai ne. Manyan malamai Sun fito daga wannan ƙasar, wanda har yau duniyar musulunci tana amfana da littattafansu. Daga cikin irin su littafin Muqaddima, har yanzu ana amfana da shi. To amma da aka tuso su da makirci, sanda aka canza wannan al'ummar ta kuma al'umma kafira. Shi yasa kada kullum mu dinga cewa a'a, haba, ba zai yi ba. A'a, abin da kai zaka iya yi, ka iya abin da Allah madaukakin sarki ya umarce ka. Ka tabbatar da cewa ƴaƴanka sun koyi addini. Sannan kuma ka dinga haɗawa da addu'a. Sannan mu dinga haɗawa ga baki da addu'a. Allah ka tsara musulunci a Najeriya. Allah ka ɗauka musulunci ka kaskantar da kafirci da kafirai. Allah ka sa zuri'ar mu gabaki ɗaya ta zamto al'umma musulma, ta mutu akan musulunci, wanda za su biyo bayan su ma su kasance musulmai, a ta tafi a haka. Sai Allah ce masathum ba'sa wa darra. Cuta da damuwa ta same su, an girgida su girgidawa, wasu har sanda ta kasance suna ƙoƙarin roƙon Allah madaukakin sarki nasara ya sauri ta zo. Hatta ya kula rasul wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah, har annabin Allah shi da karan kansa da waɗanda suka yi imani tattare da shi za su dinga roƙon Allah cewa ya Allah, yaushe nasara za su sai da wahala ta yi wahala. Sai Allah ya rarrashe su ya ce ala inna nasrallahi qarib. Lallai nasara ta Allah madaukakin sarki tana kusa. Mu tsaya nan ko mu ƙara ɗaya?
Okay.
Za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu ladan shi. Inda muka yi kuskure, Allah madaukakin sarki ya yi mana. Bayan Allah da suke hidima da wannan masallaci, tun daga kan shi ciyaman na wannan masallaci, a ce yanzu tare da mu, ga 'yan kwamitin su gabaki ɗaya tare da mu, a su injiniya, Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, ya sanya wa zuri'arsa albarka. Dukkanmu da muke ƙoƙari muke raya wannan masallaci da salloli, idan ana karatun mu a tsaya a saurara, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa duka mu yi tarayya a cikin lada. Ladan da Allah madaukakin sarki ke ba masu irin wannan aikin gabaki ɗayan mu, Allah ya ba mu. Sharri da Allah madaukakin sarki ke tunkuɗe masu irin wannan aikin, Allah ya tsare mu daga dukkan sharri. Allah ya tsare mu da munanan ƙaddarori a dukiyarmu, da mutuncinmu, da iyalanmu, da al'ummarmu, Allah ya tsare mu. Ya Allah, muna roƙonka, kowa ka san buƙatar shi, Allah madaukakin sarki ka biya mu kowa buƙatar shi. Kowa ya Allah ka san abin da yake tsoro, Allah madaukakin sarki ka tsare shi daga wani abin da yake tsoro. Allah gabaki ɗayan mu ka azurta mu da aljanna, iyayenmu gaba ɗaya Allah ka azurta su da aljanna. Allah ka sa suna cikin aljanna, wanda suka rasu. Wanda suke raye, Allah madaukakin sarki ka ƙare su da lafiya, ka sa kuma su gama duniya lafiya. Allah mu cika mana da addu'a.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Allah ya saka.